بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, muna farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kaman kullum nakan tunatar da mu cewa wannan shiri ne da aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau kuma shiri ne wanda yake iya zuwa ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. To alhamdulillahi, a yau manyan baƙinmu madaidaita ne, wato teenagers, inda za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Munafiq Tiflil Muslim. Yau za mu tashi insha Allah akan maganan, kamar yadda muka kwana akan maganan tsarki, yau za mu tashi akan maganan irin ruwan da ya kamata mu yi tsarki da shi. To kafin mu ci gaba da wannan karatu, zan so kowanne daga cikinsu ya gabatar da kanshi. Zan fara ta hannun dama na, Malam bismillah.
Sunana Ahmad Kabir.
Masha Allah, Malam Ahmad, muna farin cikin kasancewa tare da kai. To Malam Abdulwahab, kai ma muna farin cikin kasancewa da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Abdulsalam Kabir.
To masha Allah, Malam Abdulsalam, kai ma muna farin cikin kasancewa da kai. Za mu koma ɓangaren mata, su ma zan so kowacce ta gaya mana sunanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Zara Muhammad Nur.
To Malama Zara, muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Sunana Aisha Muhammad Yarima.
To Malama Aisha, ke ma muna farin cikin kasancewa da ke.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Fatima Qasim Gita.
To Malama Fatima, ke ma muna farin cikin kasancewa da ku. Haka kuma waɗanda kuke gida, muna farin cikin kasancewa tare da ku. Kamar yadda na ce, yau za mu fara ne insha Allah a irin akan gaban ruwa da ya kamata mu yi amfani da shi. Ko? Mun san mun yi magana akan tsarki satin da ya wuce, ko? To yau za mu yi magana akan irin ruwan da ya dace a yi tsarki da shi. So zan fara da tambayan ku, ku gaya mana wasu irin ruwa ne ya kamata a yi tsarki da su, a yi alwala da su. To kowa ya ma sani kenan. Bari in fara ta hannun dama. Masha Allah, ya ce ko ruwan sama ko kuma ruwan tafki. To ya gaya mana me ake cewa tushen ruwan. Bari kuma mu ji ko akwai wani ƙarin bayani da ya kamata mu sani. Malama Zara.
Ana alwala ruwan da babu datti.
Ruwan da babu datti. To wani irin datti? Malama Aisha.
Datti kan
Kamar na cikin randa wanda ya jima.
Na cikin randa wanda ya jima. Sai ya jima? Malam Abdulsalam.
Kamar particles haka.
Kamar da particles ake alwala?
A'a, datti.
Ruwan da yawa dattin kamar particles. To particles ɗin ma kala kala. Akwai dattin da a addinance yake ɗaukan sunan datti. Akwai wanda kuma babu matsala. Yanzu kamar wani ruwa zaka samu shi ainihin shi ruwan ne yana da particles. To kaga wannan ruwan zaka iya amfani da shi. Mun gane? So bari mu ji aka ce thaniyan nuhaddiru ma natatahharu bihi wa huwa, aka ce yanzu kuma za a shirya maganan, a shirya abin da za a alwala da shi, wanda shine alma'u tahur, ruwa mai tsarki.
Mai tsarki.
Ruwa mai tsarki. Wa huwa imma, aka ce kuma shine ko ya kasance ma'ul matar, zai iya kasancewa ruwan menene?
Sama.
Ruwan sama, ruwan da yake saukowa daga sama. Au ma'ul bahar, ko kuma ruwan kogi, ko kuma ruwan ruwa dai mai gudu ko? Sai kuma ma'ul bi'ir, zai iya kasancewa ruwan rijiya. Wa'annan ruwa duka zaka iya amfani da su, ko ruwan sama, ko ruwan rijiya, ko kuma ruwan kogi.
Kogi.
Duk mutum zai iya amfani da shi ya yi alwala. To akwai amma siffa na ruwa mai tsarki, shine aka ce siffatul ma at-tahur wa ma at-tahir.
Siffan ruwa mai tsarki, waye zai gaya mana siffofin ruwa mai tsarki? Ruwa wanda ba shi da impurities ya yake, mai siffan shi?
Da ka gan shi tas-tas.
Hmm?
Da ka gan shi tas-tas, fari mai kyau.
Ita ce za ka gan shi tas-tas, fari mai kyau, haka ne? Amma akwai wani siffa wanda is very common, ko kuma in ce siffofi wanda are very common, wanda in ana maganar siffa ruwa mai tsafta su ya kamata a faɗa.
Ruwan da ba tare da zaƙi a jiki ba.
Ba shi da taste ko? Ruwan da ba shi da taste.
Ruwan da aka sa su a tsaftataccen gu.
Ruwan a irin dai wanda ya fara faɗa, ya ce mana ruwan da ba shi da taste. Na farko akwai ruwan da ba shi da taste, na farko ruwan da ba shi da ƙanshi, sannan kuma ba shi da menene?
Kala.
Bai da kala. Shine aka ce laisa lahu launun, ba shi da wani color, za ka gan shi fari tas ne. Sannan kuma wala ta'mun, ba shi da wani taste a baki, idan ka sa a baki ba za ka ji zaƙi ba, ba za ka ji ɗaci ba, ba za ka ji wani abu daban ba. Wala ra'iha, kuma bai da ƙanshi, ba za ka ji yana ƙanshin turare ko kuma warin wani abu ba. Unless ruwan haka yake, haka ɗabi'a ruwan yake, ruwan wurin ne haka yake. Amma duk wani abu daga waje da ya zo ya sa mishi wannan ɗaya daga cikin launi ko kuma ta'am ko kuma ra'iha, to ruwan ya zama ba tsaftataccen ruwa ba. Mun gane? So abu na gaba kuma aka ce abin da za mu iya tsarki da shi bayan ruwa kuma fa. Bayan ruwa akwai abin da za mu iya tsarki da shi ko kuma mu yi alwala da shi. Shine me?
Alwala ta hanyar taimama.
Masha Allah, to da me ake taimama?
Da ƙasa mai tsarki.
Da ƙasa mai tsarki. Abin da kake so ka ce kenan? To. Aka ce abu na biyu da za mu iya tsarki da shi ko mu yi alwala da shi shine at-turab, shine ƙasa ko? Aka ce inda faqdil ma, a lokacin da babu ruwa. Wato sai lallai babu ruwa, idan akwai ruwa ba za ka ce kawai za ka tashi kai taimama ba. Sai in babu ruwa a inda kake kuma ba za a samu ruwa ba, babu yiwuwan a samu ruwa, to shine sai ka yi me? Sai ka yi amfani da ƙasa ka yi taimama. Aka ce ya juzu lana an natayammama biturab, aka ce yana mai yiwuwa ne a gare mu, an ba mu dama mu yi amfani da ƙasa mu yi taimama idan babu ruwa, badalan min an natawadda'a aw naghtasila bil ma. A maimakon mu yi amfani ko mu yi tsarki ko kuma mu yi alwala da ruwa, za mu iya amfani da turab, ƙasa, ko mu yi taimaman mu idan babu ruwa, ko kuma kana cikin wani tsanani na rashin lafiya wanda idan ka yi amfani da ruwa zai iya tayar maka da ciwon ka, kuma ciwon watakila ciwo ne wanda zai iya sa ka rasa rayuwanka ko kuma abu makamancin haka, ciwo ne da zai kuntata maka rayuwa, kuma da ba zai ko ba zai kai ka ka rasa rayuwan ba, idan ka yi amfani da ruwa zai kuntata maka rayuwa sosai. Kana da dama ka yi amfani da turab ka yi taimama. Addinin Musulunci addini ne mai sauƙi ko? Addini ne wanda yake son mana sauƙi ba wahala ba. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra ko? Sai kuma abu na uku. Abu na uku da za mu iya amfani da shi fa, in banda ruwa, banda turab, menene abin da za a iya amfani da shi a yi tsarki ko a yi alwala da shi?
Ana iya tsarki da dutse.
Masha Allah. Da ruwa? Da ruwa, ai muka ce banda ruwa, ko? Idan babu ruwa, aka ce za ka yi taimama ko? Wato anan ana lissafa mana abubuwan da za mu iya yin tsarki da su. Za mu iya yin tsarki da alwala da ruwa, za mu iya yi da me? Turab.
Turab.
Sannan kuma abu na gaba shine abin da ta gaya mana. So ita ta gaya mana nau'in abun ne, amma kuma yana da jam'in shi. Mun gane? Aka ce kullu shay'in tahirin jamidin muzilin. Duk wani abu mai tsarki, duk wani abun da yake da tsafta, ba shi da datti, ba shi da impurities, ba shi da najasa. Mun gane? Tahirin kenan ko jamidin wanda is solid. Mun gane? Solid abin da yake da tsarki kuma wanda zai iya kawar maka da datti, zai iya kawar maka da dattin da yake jikinka. Mun gane? To meye misalin waɗannan abubuwan da aka ce tahirin jamidin muzilin? Meye examples ɗinsu? Wasu irin abubuwa kenan? Ta gaya mana ɗaya. Me ma kika ce?
Dutse.
Ta ce dutse. Dutse jamid ne ko? Is solid. So kuma idan datti yana jikinka yanzu, kamar ruwa ya taɓa jikinka, ka ɗauki dutse ka goge, ai zai fita. Ko? Mun gani is solid, kuma in yana da tsarki kuma zai iya cire maka datti, ya shiga cikin nau'i na uku. Aka ce kullu shay'in tahirin Jamidin muzilin ko? Aka ce mithla manadil, kyalle, wani handkerchief ko wani kyalle ko kuma alwaraq, ko kuma wani paper ko wani ganye ko wani abu makamancin haka. Wa zalika li izalati najasa ala albadan, kuma dan ka abinda dai kaman wa'annan wanda zaka iya amfani da shi ka cire datti a jikinka da shi. Wa inda istinja mathalan, a kuma lokacin da zaka yi tsarki misali, au idza asabat najasatu thawban aw in kanat fi makani salah, ko kuma a jikinka ne najasan ya auku, ko kuma a wurin sallah, to zaka iya amfani da waɗannan abubuwan da muka lissafa ka kauda wannan dattin. Mun gane? Wal afdal an tastakhdima al ma idza kana mutawaffiran. Abinda aka fi so, al afdal, an fi so ka yi amfani da ruwa in dai akwai ruwa. Sai in babu ruwa ne za ka zo maganan taimama, sannan kuma ka zo maganan wa'annan abubuwan. Mun gane?
Eh.
Wala yalzimu min okay wala yalzim man asaba an-najasati thawbahu ka tafhi al-masaraf المخارة في الطريق وهو متوضئ أن يعيد الوضوء، ولكن عليه أن يزيل أثر النجاسة بغسله فقط. Misali, in kana tafiya wani najasa misali ya same ka a hanya, ya samu kayanka ko ya samu jikinka, abinda ake so mu fahimta, in ina da alwala misali, sai wani abu na datti ya zo ya taɓa kayana ko kuma ya taɓa jikina, sai na sake alwala? Ba sai na sake alwala ba ko? Me ya kamata in yi?
Ka sa
Sa ruwa a gurin.
Ka kama iya inda najasan ya taɓa a kayanka sai ka wanke shi. Mun gane? Sai kuma abu na gaba aka ce qada'il haja, amfani da bayan gida. Yayin lokacin da za ka yi amfani da bayan gida, lokacin da kake da buƙatar shiga bayan gida, wasu irin abubuwa ya kamata ka kula da su? Kafin mu karanta, wasu irin abubuwa ya kamata mu kula da su a lokacin da za mu yi amfani da bayan gida? Abdulsalam.
Na farko, ka ƙwanƙwasa ƙofa kafin ka shiga.
Masha Allah, ka yi knocking ka ji idan akwai wani a ciki kafin ka shiga.
Na biyu kuma Ka duba ko kuma akwai wani ruwan da mutum ya tsarki ya yi fitsari bai kwara ruwa bai, ka kwara ruwa.
Sai ka kwara ruwa.
Don ana iya kamuwa da infection.
Masha Allah, saboda personal hygiene, mun yi maganar personal hygiene ko? To saboda personal hygiene ɗinka, in ka samu in irin toilet ɗin gargajiya ne wanda watakila ko ma na zamani ɗin, water system ɗin, wani zai iya using toilet bai yi flushing ba. Wani kuma ko da ya yi flushing ma, yana da kyau idan ka je kafin ka zauna ka sa ruwa a toilet seat ɗin kafin ka yi using ko? Malama Zara.
Na uku kuma, idan akwai bayan gidan gargajiya da idan mutum ya tsuguna yana fitsari, fitsarin to yakan ɗaɗɗaga irin A kafofinka, sai ka ɗan wanke gurin.
A jikin shi. Ka sa ruwa.
Sai kuma kafin ka shiga bayan gidan kai knocking, sai ka yi addu'ar shiga bayan gida sai ka shiga.
Masha Allah, ka yi addu'an shiga bayan gida kafin ka shiga.
Ka sa takalmi kan ka shiga.
Ka sa takalmi. Akwai mai shiga bayan gida ba takalmi? Za a shiga bayan gida ba takalmi kuwa? Dole ne mu sa takalmi kafin mu shiga bayan gida ko? Malam Ahmad, baka ce komai ba. Abdulwahab, a shiga Ahmad. Abdulwahab, baka ce komai ba. To bari mu ji. Aka ce yustahabbu liman arada dukhulil khala'i an yaqula. Na farko ma ana so duk wanda zai shiga bayan gida ana so ya ce me? Yayi addu'an shiga bayan gida ko? Dukkan mu na tabbata mun iya addu'an shiga bayan gida. Menene addu'an shiga bayan gida?
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is.
Ko? Kana neman tsari daga Allah daga shedanu ko me khubth wal khaba'ith?
Khubs.
Al Masha Allah, aljanu ko kuma shedanu ko maza.
Aljanu.
Sannan khaba'ith kuma su ne matansu. Sai ka ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi
wal khaba'is.
Sannan abu na biyu kuma yustahabbu al-istitari inda qada'il haja. Idan zaka shiga bayan gida ana so ka suturta kanka. Kar ka yi bayan gida a yanayin da mutane za su ganka su ga tsiraicinka, ko ba za su ga tsiraicinka ba, babu daɗi. It's not pleasing ko Ana ganin ka kana yanayin yadda za ka biya bukatanka.
Ba so kai magana a bayan gida.
So it is very important in zaka shiga bayan gida ka suturta kanka, ko da a jeji ne ko a wani wuri ne, in bukatan hakan ya kama ka je inda babu wanda zai ganka, babu wanda zai san ma me kake yi. Haka kuma in a gida ne, kar ka ce kai yaro ne ƙarami, bari kawai ka shiga bayan gida ƙofa a buɗe. A'a, ka suturta kanka, ka ja ƙofa ka rufe, ka mutunta jikinka ko. Sannan kuma yahrumul istinja'i bil yamin, aka ce babu kyau ka yi tsarki da wani hannu?
Dama.
Dama.
Da hannun dama.
Ai.
Da hannun dama. Wane ne hannun dama? Right hand ko? Shine hannun da muke cin abinci. Shine hannun da muke abubuwa da yawa, abubuwa masu kyau ko?
Ake dafa abinci.
Yawwa, ake dafa abinci, ake cin abinci da shi, muke gaisawa da shi, ake abubuwa na alkhairi masu kyau. So saboda haka ba zai yi kyau ba a ce ka je ka yi tsarki da wannan hannun. Mun gane? Kuma ka zo ka ci abinci. Mun fahimta? Ko da da hannun hagun ma da ka yi tsarki, yana da kyau in ka gama tsarkin ka wanke shi, musamman da wani detergent ko kuma wani dai abin da zai gusar maka da datti, ko ma da ruwa kaɗai.
To amma yanzu in baka da hannun daman ba da ka yi amfani da shi ba.
In baka da hannun In baka da hannun hagu, to wannan kuma larura ne.
Ai, in baka da hagun kai.
Ai ka san a duk abubuwa akwai exceptional rule. A duk rules akwai exceptions. To saboda haka in mutum yana da larura ne, bai da hannun hagu, Allah ya jarrabe shi da rashin wani ɓangare na jiki ko, sai ya kasance bai da hannun bai da hannun bai da hannun hagu.
Sai ka gaisa ya kai haka.
Hagu.
To sai ya amfani da abin da yake da shi, sai ya amfani da hannun daman shi.
Sai ko in ya zo gaisa da mutum sai ya ba shi na hannu.
Zai iya ma bashi, amma ya tabbata yana tsaftace hannun da yake tsarki din da shi.
Hannunsa.
Mun gane? Saboda ko maganan personal hygiene da muka yi, yana da kyau mu yi imagining a ce kana tsarki da hannun dama, kuma ka zo ka ci abinci da hannun daman still. Ai ba zai yi daɗi ba, kai ma ba zai. Yanzu misali a ce ka ci abinci da hannun hagu bayan ka san kana tsarki da shi, kana taɓa datti da shi, kana abubuwan da ba shi da daɗin mu'amala da shi a baki da shi, kuma sai a ce ka ci abinci da shi, ai hankali ma ba zai ɗauka ba ko? Kai ma kuma ba za ka ji daɗin amfani da shi a haka ba. Saboda haka mai Yawwa, ka yi amfani da hannun damanka wurin cin abinci da ayyuka masu kyau.
In kuna ci ma da mutum. Da girki.
Wannan kuma sai ka yi amfani da shi a wurin tsarki.
Wajen tsarki.
Shi ma idan ka gama ka tabbata ka tsaftace shi, saboda hannu da hannu suna mu'amala ko? A jikinmu hannu da hannu suna mu'amala da juna yawanci a magana ko kuma a aiki kana amfani da hannun duka biyu, wanki da sauransu.
Wanki.
Saboda haka idan baka wanke shi ba ma, ko da baka yi amfani da hannun daman ba a wurin tsarki, is as good as kayi, saboda kana mu'amalanta, suna mu'amalantan juna. Saboda haka it is very important idan ka gama amfani da bayan gida ka wanke hannun naka dukansu biyu, saboda kar ɗaya ya yi transferring ma ɗaya datti. Mun fahimta? Sai kuma abu na huɗu aka ce ya juzul istinja bil ma, yana an ba mu dama mu yi amfani da ruwa mu yi tsarki ko au bil ahjar, ko kuma da duwatsu, au ma yaqumu maqamahuma, ko kuma abin da za su kasance a madadin waɗannan abubuwan, min jamidin, abin da yake solid ne, ko muzilin, kamar yadda muka faɗa, abin da zai iya kawar da muzilin lin najasati, abin da zai iya kawar da najasa ko mithlul manadil wal waraqi, mislul manadil al waraqiyya, kamar handkerchief ko kuma wani dai abu dai na tissue da sauransu.
Tissue. Na'am.
Mun gane?
Na'am.
Amma dai ruwa yana da muhimmanci sosai. Sai lokacin da babu ruwa shine za ka yi amfani da koma bayan wa'annan abubuwan. Mun gane? Sannan kuma yustahabbu alla yarfa'a thawbahu hatta yaqtariba min al-ardi idha kana fi ardin sahra'a, kama yajuzu al-bawlu qa'iman lihaja. Aka ce yustahabbu alla yarfa'a thawbahu, ana so kar ka ɗaga kayanka idan ka je amfani da bayan gida, kar ka riga ka ɗaga kayanka har sai ka sunkuya ka kusa isa ƙasan da za ka yi amfani da shi tukunna sai ka ɗaga kayan naka. Ba wai kawai kana tsaye ka fara ɗaga kaya kai a dole za ka yi amfani da ko za ka biya buƙata ba. Mun gane? Haka kuma idan kana da larura, Wataƙila kana da laruran sunkuyawa, idan ka sunkuya kana da ciwo ko kuma za ka cutu, babu laifi ka yi a tsaye, amma kuma baya cikin ɗabi'a mai kyau mutum ya yi fitsari ko kuma ya yi amfani da bayan gida a tsaye. Mun gane?
Na'am.
Yustahabbu idha kharaja min al-khala'i an yaqula, aka ce ana so, abun so ne sosai mutum idan zai fita a cikin bayan gida ya gama biyan bukatan shi ya yi addu'a kamar yadda ya yi a lokacin da zai shiga.
Farko zai shiga.
Ko me ya kamata mutum ya ce idan zai fita a bayan gida? Abdul, masha Allah. Abdulwahab ya ce ghufranak.
Ghufranaka.
Idan za ka fita a bayan gida sai
Ce
Gufran.
ka yi addu'a ka ce ghufranak.
ghufranaka. Ghufranaka.
Mun fahimta?
Na'am.
Kamar yadda muka sani mu musulmai, duk abin da za mu yi yana da kyau mu yi addu'a. An koya mana yadda za mu yi in za mu zauna ne, in za mu ci abinci ne, in za mu sha ruwa ne, in za mu yi magana da juna ne, in mun haɗu da juna, duka akwai abubuwan da ya kamata ka yi.
Haka ne.
To
Addu'a.
yaya zan ce, ya nuna cewa kai musulmi ne shine duk abin da za ka yi ka yi amfani da waɗannan abubuwan da ake koya maka. Mun fahimta? Kada ya zama a wuninka gaba ɗaya kawai kana yin al'amuranka haphazardly, kana yin al'amuranka kawai kara zube.
Na'am.
Ba ka bin ƙa'idan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana a lokacin da za a yi abubuwa.
Sallam.
Mun fahimta? Yanzu kamar misali dukanmu dai yau mun shiga bayan gida ko?
Na'am.
Yanzu dukkanmu nan mun yi da za ka shiga kayi addu'a? Ahmad kayi? Ka tabbata da za ka fita kayi addu'a? Kai fa Abdulwahab? Kai ma haka? Wani lokaci ana mantawa ko? Amma dai yana da kyau a ce mafi yawanci yinka ya fi yawa akan rashin yinka.
Haka ne.
Abdulsalam, kai fa? Anya?
Lallai. To amma yanzu kamar kai kurma ya ɗaka iya wucewa.
Kurma? To ai baka sani ba. Shi Allah bai idan Allah ya hana ka wani abu sai ya baka wani abu.
Akwai baiwan da Allah ya ba su. Haka ne.
Yanzu kurame ba sa jin magana, amma baka san duk abin ana koya musu karatu kuma suna ɗauka ba? Ko baka sani ba?
Ai haka kawai mana na da littafin shi.
Makafi, makafi ma suna ba sa gani amma suna karatu.
Kuma suna ji.
Kurma baya ji amma yana gani yana karatu. Zaka iya koya mishi abu, zaka iya rubuta mishi abu ya iya karantawa.
Na'am.
Saboda haka duk abin da ake koya maka kai ta hanyar ji da gani, su kuma ana iya koya musu su ma ta hanyar su na musamman.
Na'am.
Saboda haka ba dan kai kurma ne ba shi kenan kai ma an barka a baya ba a wannan ɓangaren. Kai ma za ka iya koya, kuma duk lokacin da za ka shiga bayan gida za ka iya faɗa. Su in their own case ba sai sun furta ba tunda magana ba iyawa suke ba, za su iya yin abinsu a zuciya, sun karanta abinsu sun shiga bayan gida, kuma sai Allah ya tsare su, Allah ya musu abin da wannan addu'an zai, sai Allah ya ba su kariyan da zai ba wa wanda ya faɗa abin da ya su ma suka karanta a zuciyansu.
Ai suna yi a zuciya. Kuma kawo ma na gani a zuciya.
Mun fahimta? To alhamdulillahi, lokaci yana yi mana barazana. Ina jin za mu tsaya a nan, mu ɗan koma baya, mu ɗan yi recapping abin da muka yi, daga nan kuma sai mu rufe wannan program ɗin insha Allah. Zan fara da ɓangaren mata. Menene farkon abin da muka karanta a wannan darasi namu? Aisha.
Ruwan da ake tsarki.
Masha Allah, irin ruwan da ake tsarki da shi.
Tsarki.
To, za ki iya gaya mana Zara wani irin ruwa ake tsarki da shi?
Ruwan sama, ruwan kogi da kuma ruwan rijiya.
Masha Allah. Malama Fatima, ke kuma ki gaya mana siffofin ruwa, siffar ruwa da ya kamata a yi tsarki da shi ko kuma a yi alwala da shi.
Wanda bayi da taste, colour
Da kuma me?
da wari.
Masha Allah. To za mu koma ɓangaren maza, ko kuma ku gaya mana abin da banda abin da suka faɗa. Wani abu ne kuma muka karanta a wannan darasi?
Taimama.
Taimama, masha Allah. Aha, Malam Abdulwahab. To, Abdulsamad.
Ana yin taimama da ƙasa
Ko da me?
ko kuma da dutse.
A taimama da ƙasa ko? To bayan kuma taimama da me kuma ake iya yin tsarki?
Dutse.
Me gaba ɗaya in ka haɗa shi a jam'i, dutse nau'i ne na abin da ake yi da shi. To in za ka yi generalizing, me siffan waɗannan abubuwan?
Abu soft.
Solid.
Solid abu.
Abu solid ko? Wanda me
Kamar mai tsafta, mai tsarki.
mai tsafta. Wanda kuma zai iya kawar da najasa.
Da najasa.
Najasa.
Ahmad, me kake so ka ce?
Kuma za ka iya amfani da ko ganye ko kuma shi da
Masha Allah, za ka iya amfani da kamar toilet paper Za ka yi amfani da ganye ko kuma wani abu makamancin haka. To alhamdulillahi, ba mu samu masu wayanda suke kallo a gida, ko kuma naku assignment ɗin shine ku karanto mana sauran abubuwan da kuka koya a tsakaninku. To da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin. Ni Hauwa Sa'id nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.